Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Addu'ar mu ta yau addu'a ce ta fita daga ƙunci, damuwa da dukkan wani yanayi da ka samu kanka a ciki, ko kuma kana da wata buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kana neman wannan biyan buƙata, to za ka iya yin wannan addu'a. Kuma tabbas addu'a ce wadda idan ka yi ta za ka samu biyan buƙata. Kai dai ka yi, kar ka yi shakka a ciki. Yadda addu'an kuwa take shi ne, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu da niyyan neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma niyyan cewa kana son Allah ya biya maka buƙatarka. Bayan ka sallame daga sallah, a wannan sallan duk wani sura da ka iya za ka iya karantawa, ba a ce sai sura kaza ba, a'a, duk suran da ya sawwaƙa gare ka ka karanta. Bayan ka sallame daga wannan sallan, sai ka yi wuridin wannan wato addu'a kuma ayan Alƙur'ani shi ne: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Za ka yi wuridin wannan aya ƙafa 2394, 2394, 2394. Haka za ka yi wannan wuridi. Babu laifi za ka yi ta maimaita wannan addu'a aƙalla tsawon sati guda kana yi. In ko baka samu ya kai satin ba, abin da ya sawwaƙa ko duk lokacin da ka so ka yi wannan addu'a kai ta maimaitawa, da izinin Allah za ka kai ga biyan buƙatanka. Addu'an nan tana da asrar sosai, mun samu daga malamai da mutanen kirki sun yi ta bayanin wannan addu'a ɗin. Idan ka karanta ƙissan Annabi Yunus lokacin da ya shiga duhu uku, lamma kana fi zulumati thalatha, yana cikin duffai guda uku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙissansa a cikin Alƙur'ani, ya ce walaula kana minal musabbihin, ba don ya kasance cikin masu tasbihi ba, lalabisa fil batni ila yawmi yub'asun, da ya zauna cikin wannan cikin har ranar da za a yi tashin alƙiyama. Allah ya ce yana tasbihi. Malamai suka ce wani tasbihi Annabi Yunus ya kasance yana yi? Shi ne wannan addu'a da na bayar yanzu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk wanda yake yin wannan tasbihi, duk wanda yake yin wannan addu'a, duk halin da ya tsinci kansa, ko na rashin lafiya, ko na ƙuncin rayuwa, ko matsaloli na zamantakewa, ko matsaloli na abin da ya shafi tattalin arziki, tabbas sai ya fita daga wannan tsanani in dai ya riƙe wannan tasbihi, in dai ya riƙe wannan addu'a. Addu'a ce mujarrab, babu shakka a ciki. Abin da za a yi, ka yi ta da kyakkyawan niyya. Idan ba za ka iya adadin nan da muka faɗa ba, ka yi adadin da ya sawwaƙa. Akwai mutane da dama sun yi min magana tun daga shekaran da ya gabata zuwa yau, nakan masu ishara da wannan tasbihi, kuma sukan aiko min cewa sun fita daga damuwan da suka samu. Gaskiya alhamdulillah, damuwa ta sawwaƙa. Kai ma ka yi, kuma ka taimaka ma ɗan uwanka ya ji wannan bayanin ta hanyar sharing wannan bidiyo. Ku taimaka ma jama'a. Wannan addu'a tana yi kuma ana dacewa, ana yin nasara. Ku taimaka ku yi sharing, ku yi liking, ku yi following ɗinmu domin samun ire-iren waɗannan fa'idoji waɗanda za su taimaki rayuwarmu. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.